Assalamu alaikum warahmatullah. Za mu so mu ji, ko mai sauraro zai so ya ji sunanka.
A da farko sunana Mudassir Hamza Ɗan Kaka.
Na'am. Malam Mudassir, ta yaya ka san ma Ingausa har ka zo?
A gaskiya Ingausa na santa ne ta silar wani abokina na harkar gwagwarmayar cigaban matasa da ɗalibai na Najeriya. Wato kamar Nura Ali, wanda shine kamar president na Arewa Peace Ambassador. To ta wannan ƙungiya na samu damar zuwa, ko in ce na samu scholarship domin na koyi sana'a a wannan makaranta ta Ingausa.
To da ka zo, kamar wace sana'a ka koya?
Da na zo na ga jerin irin sana'o'in da ake koyarwa, sai na ga wanda nake kan hanya nake so a tura ni na ƙarasa tashi.
Kamar wanne?
Shine ɓangaren video editing, graphics and so on. Wannan ɓangaren gaskiya ne.
Kamar content development kenan.
Eh, content development.
To dama can ka ɗan iya content development?
Eh, ina da passion kuma na ɗan yi ƙoƙari bakin gwargwadon iko na with little I have, idea ta da abubuwa. Sai na ga nan nake buƙatar supporting. A nan sai na shiga nan ɓangaren, a nan na yi karatu.
To da ka shigo, kamar me da me aka ƙara ma a experience ɗinka na da na content development?
Gaskiya a bayan idea da nake da ita, kusan dukkan abin da nake yanzu ko nake planning yin yanzu, a nan na san tsarin yadda zan yi shi. A kusan da abin na yin sa ne a kaikaice, sai yanzu na gane cewa ashe kan ne kaza sai na yi kaza.
Aka saita maka.
Saɓanin da da yake ba knowledge ɗin abin, kawai na fara daga kaza ne.
Da kamar baka da mentor ne.
Gai ban da.
So amma da ka zo Ingausa sai ka samu mentorship?
Sai na gano da na fara wannan aikin ma, ashe tsallake kaza da ne kaza shi yasa na samu matsala a waje kaza.
Okay. Da akwai wasu abubuwa da ka tsallake, kana ganin baka da lokacin yin su.
Eh, na tsallake su.
Ka tsallake amma daga baya.
Eh, akwai wanda kuma nake ganin kamar a finishing ake, ashe starting. Eh, to duk sai yanzu na gaggane.
So kuma yanzu da ka zo ka koya, ka ƙara zuwa ka ƙara ɗora akan abin da kake, kuma ka ga natija?
Daga ran da na zo na koya ajin farko, aji na biyu, na uku, da na gwada sai na gane cewa eh, tabbas ilimin shine reality.
Masha Allah.
Gaskiya ne. Na ga sai akan abin sosai.
Wato tun kan ka gama ma sati 5 ɗin nan
Eh, tun kan na gama sati. Da abin da na koya, malami na yana mamaki. Ran da na zo, saboda ina da passion abin da aka yi na jotting. Ina yin jotting a ranar, software da ake mana kan a samu a nan na je na neme ta, na ba da kuɗi aka saka.
A ranar?
A ranar. A ranar a daren ban bacci ba sai da ni abin da aka yi min. In tabbatar na iya. To shi yasa da na dawo next class, ya zama cewa ina da cikin na biyu da na iya ko na uku ma, da na ɗaya, na biyu, bana wuce na biyu.
Na biyu. Su dai da alaman kana da talent, kana da baiwa a ɓangaren wannan content development da su blogging da sauransu.
Eh, ina gaskiya, eh. Eh, dama abu ne wanda yake raina, sai kuma na zo na samu supporting ta ɓangaren.
To dama can tun kana yaro kana wasu ƙere-ƙere, wani ƙinji na ƙere-ƙere haka ko me ya faru?
Eh, wanda Wanda suka sani da dama sun san cewa ina ƙere-ƙeren abubuwa, radio transmitter, video sender and something like irin wannan locally da kuma kayayyaki wanda suke na gida. Ina yin wannan sosai. Kawai dai daga baya ne na canja na dawo ɓangaren, tunda na ga yanzu muna 21st century, komai globally ne. Ko da a ce wannan abin zan ci gaba da shi, idan na ce na gama cewa na in ya zama cewa ina da wani site ko wani ɓangare na harkar blogging da duniya ta gani, zai zama min kamar traffic na kai dukkan saƙon da nake so na kai duniya.
To duk wannan ƙere-ƙeren da sauran abubuwa da kake yi, baka samu wani mentor ba wanda yake saita ka akan ƙere-ƙeren tun kana yaro har ka girma ɗin nan?
Gaskiya kusan ina ni mutum ne mai zuwa neman shawara akan abin da na saka a raina ina so na yi. Da lokacina da kuɗina da komai nakan bayarwa domin na ga buƙatata ta biya. Akwai waɗanda nake tuntuɓa kamar local masu gyara wanda nake tare da su, wanda za su iya bani shawara based on abin da suka sani, tunda su ma ba ilimin abin ne da su ba. Sannan na taɓa yin joining wata organization ta Gifted and Talented Foundation. Ita ma sau tari irin manyan engineers da suke ciki nakan consulting ɗinsu idan wani abu ya taso.
Wato kai ne da kake neman mentors ɗin ka tambaye su abin da kake so, sai ka ci gaba kuma da wani abin da.
Gaskiya ne.
To amma ai ka yi karatuttukan gaba da secondary?
Ina karatu bayan na yi ke na samu da primary school. Sannan sai na zo na yi a Nasar Academy Kabuga, na yi diploma a secondary school, na Kano State Polytechnic na diploma, na fara HND. Daga nan sai na tafi IBLT Togo, sai na yi computer science. Gaskiya ni graduate ne, sai dai ina sa ran next batch zan shiga camp na NYSC.
To me kake gani shawarar da zaka ba wanda suke zuwa university? Saboda yawanci ba sa iya bambancewa da karatun university da kuma karatun ƙere-ƙere ko na vocational training, cewa suna buƙatar shi bayan wancan kwalin da suke da shi, suna buƙatar wata sana'a ta dogaro da kai. Kana ganin akwai wata shawara da za ka iya ba wa matasa don su bambance biyun kuma su amfani duk biyun?
Eh, ga duk wanda ya sani ya san sunan family na, kamar da na faɗa cewa ya san 'yan kasuwa ne.
Na'am.
Eh, amma saboda rayuwa da kuma san abu ya sa ni na bar kasuwanci na kuma bincike da karatu.
Domin cewa na san kasuwa, ko na je na da zan iya ta. Amma ina so in samu in zo da wani abu wanda yake na daban a matashi da kishin ƙasa da jiha, da ce kamar yadda ƙasashen duniya suke buga ƙirji su ce yau ɗan ƙasa ya kaza, ina so ni ma in ga a jiha ta na wani abu da ƙasa za ta yi alfahari da shi. Wannan shi yasa nake bincike sosai. Kuma ga wanda ya karatu ya san cewa wanda ya digiri yana da zuzzurfan karatu ne akan wanda ya kamar tertiary institution, kamar irin polytechnics. Dama daga sunan su ma ka san cewa makarantu ne na koyon skills da sana'a. A ƙasashen da suka ci gaba, idan mutum ya polytechnic ma baya buƙatar wai a ɗauke shi aiki. Kuma kamar nan Najeriya ma, in ka ɗauka za ka kan a ɗauki mai digiri 10 aiki, an ɗauki mai diploma musamman ta irin polytechnics 15, saboda at least ana supporting cewa a aikin da zai yi wajen 70% yana da skills ɗin su. To dama magar ƙasashen da suka ci gaban kana bibiya za ga cewa sun fi bawa irin vocational education, tertiary institution ilimin muhimmanci, saboda abu ne mutum zai je within short period of time kuma ya samu abu wajen 80% na abin da ya biya a aikace.
Wanda zai dogara da kanshi.
Eh, zai dogara da kansa.
Sai kamar kwanakin baya ma na ji an ce akwai lokacin da China suka rufe university, ko in ce suka canja university 600 ne ko?
China. Gaskiya.
Suka mai da su polytechnic.
Polytechnic. Wannan shi ne karo na biyu ma. That is in 2000, getting to very close to corona. Sun ƙara rage wannan.
To kuma yanzu kai da ka yi polytechnic ɗin, ka yi university, me hikimar da China ta canja university suka dawo polytechnic? Wai kuma mu a nan polytechnics ɗin muke tunanin a ƙara musu girma su zama university. Ya fahimta ce ta bambanta ko me ya faru?
Ni a fuskanta ta, gaskiya a matsayin wanda yake bincike kuma da ƙoƙarin harkar ƙere-ƙere, ga nake ayin ka ɗauki cigaban Najeriya da cigaban China, za ga bambancin ba ƙarami ba.
Ba kaɗan bane.
To idan har China za su ɗauki university su mai da ita polytechnic, to ban ga reason ɗin da ɗan Najeriya zai farin ciki a mai da polytechnic university ba. Saboda me yasa? Saboda China in ka ɗauki rate ɗin 'yan zaman banzan su, in ka ɗauki na Najeriya, za ga Najeriya linka shi sau To ƙaruwa yake, kuma nasu raguwa yake.
Mu ƙaruwa yake. Su kuma raguwa yake.
Ina ganin ni a my own view, wanda a zo a ƙara gyara waɗannan makarantun, a ƙara zuwa da departments da courses, a sauƙaƙa su, wanda zai sauƙaƙa wa matasan mu shiga. In na ce sauƙaƙa financially da kuma shi kansa karatun.
Da system ɗin.
System ɗin, tsarin Karatun.
Kamar tsarin yadda ake koyarwa. To yanzu kamar wannan tsarin da Ingausa ta ɗauko na a yi abu practically kuma da yaren harshen uwa, kana ganin ta ɗauko wata hanya kamar yadda can China suka ɗauko hanyar rage zaman banzan?
To, China haka take. A India haka take. Akwai wani gari da suke kware a harkar software, ana ce mai Kashmir. Haka suke, da yaren iyayensu suka taso, sai ka ta duk gaba ɗaya genius ne. A'a, da yaren da babarsa ta haife shi da shi ke koyar abu. Kuma mu kanmu nan da za a gwada system ɗin a yi da Hausa, za mu samu mutane masu ɗimbin basira.
Wato India ma da yaren Indiyanci suke koyar da har technology ɗin?
Sosai, sosai. Sosai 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 sosai. Yanzu ban baka misali, akwai abokaina da yawa wanda ina aiki nake zuwa gurin su, tunda I'm very close to kasuwar Kurmi, nake samun abubuwa a sauƙaƙe, wanda zai ma abu sosai in ka bashi ya ma, amma da yaren da ka sa turanci abun, misali wannan resistor ne, maybe da resistor ya san shi, sai ka ce mai ai nan wajen variable resistor ne, ka rikita shi.
Tare shikenan abun
Wannan turancin ne ya rikita shi, ba idea ba. Amma in ka bashi labari ka ce kaza nake so, kaza nake so, ya san a rediyon da zai samu, ya san a tibin da zai samu, ya san abin da zai tashi abu. To kaga waɗannan in ka duka ga a banza suke zuwa, a banza suke tafiya.
Kamar ka taɓa mu labarin ma akwai wani a cikin 'yan ajin ku da ya ce ya je karatu India. Babban abin da ya hana shi koya karatun sosai, ba da har turancin ma ake koya musu ba.
Eh, akwai wata baiwar Allah da muka haɗu da ita nan Ingausa, a ajin mu muna karatu da ita. To ka san yadda Ingausa ake karatu, abu ne da ake ba da dama tsakanin malami da ɗalibi a tattauna sosai. Akwai wani abu da ya ɗauko mana, malamin da ke mana na graphic design ne, ya ɗauko software sunanta Blender. Sai ke mana bayani, sai take mamaki, ta ce, "Eh, wannan dama haka take ai lokacin da nake BSc a India, wannan course ɗin ne." To amma matsalar da yaren su suke, har na je na da ban iya ba.
Blender ɗin.
Eh, Blender.
Bata iya ta ba India.
Blender wata software ce da Indiyoyi suke amfani da ta, musamman a field ɗinsu na Hollywood, inda za a ga mutum 10 sun koma mutum 100. In ka kalli irin su Bahubali, yadda ake yin gidan.
Okay, a video, ajin video editing.
Eh, ma ajin video editing. Za a ɗauko gida a zana shi, graphic ɗinsa, a ɗauko mutane kamar irin da fim ɗin Bahubali yake, a sa sarautar mutum 15 a mai da su mutum 5,000.
Irin Computer generated images.
Eh, Yawa, irin wannan Eh, sai ta san software.
CGIs. An musu a can India.
Eh mana, amma bata fuskanci me ake ba.
amma sosai ba.
Abin da yasa ta gane Eh, saboda inda suke.
Saboda Indiyanci suke.
Abin da yasa ita ma ta gane, saboda idan ta identify cewa ga ta yadda aka plan ɗinta da abubuwa da abubuwa.
Su kaga India sun daɗe da juya komai zuwa yaren su.
Sun daɗe da wuce wannan irin wannan al'amarin gaskiya ne. Duk ƙasashen da suka ci gaba za ga yawanci duk yawanci abubuwa da suke Da yaren su, mother tongue language, da shi suke koya musu.
To yanzu kamar ajin da kuka zauna na Ingausa ɗin, kana ganin akwai waɗanda ajin da ba da Hausa ake ba, su ma ba za su gane ba da Turanci?
Sosai kuwa, sosai sosai. Dan a ajin mu complete din, I'm sorry to say, gaskiya idan grammar za a yi, mu kan akwai inda za a wuce mu. Amma muna ɗaya daga cikin 'yan gaba gaba out of ba mu fi 2% ba ne ko 3% da zamu, saboda ajin mu wanda muke ɗaliban makaranta muka yi zurfin karatu ba mu wuce mu biyar ba daga Ai mana, akwai ɗayan ya ce harkar irin su mazai kwala yake, ɗayan tela ne, ɗayan harkar maganin gargajiya yake, irin waɗannan, irin waɗannan.
Masha Allah. A jin wajen mutum 20 da wani abu. Wani sa'in ma har daga tsangaya mana ɗauko almajirai.
Shi ma akwai alaramma, akwai alaramma eh, shi ma ajin namu ya ce saboda ba zai ba a haɗa karatu kuma ɗan samu na sana'a.
A cikin
To duk akwai irin wannan.
Masha Allah. Kuma kana ganin da aka fassara da Hausan nan, su alaramman nan da su mai mazar ƙwallon nan da ba sa jin Turanci, kana ganin duk sun gane, sun iya kuma da hannunsu?
Sosai. Abin da ya sa zan tabbatar ma sun gane, lokacin da muka lecture yau, muka da ta gobe ko muka da jibi, idan malam ya wuce kaza ko wani ya zo ta ce kaza, in na ce waje kaza da aka kaza, da zai ji. Kaga ya nuna cewa message din ya shiga kwakwalwarsa kuma ya saving ɗinsa.
ya Masha Allah.
Yawwa, wannan shi ne. Saboda kasan akwai bambanci tsakanin iyawa da ganewa Da kuma ƙwarewa da kuma fahimta.
da ganewa da kuma ƙwarewa. Gaskiya ne. To alhamdulillah, yanzu za mu iya cewa bayan ka gama Ingausa, akwai wasu content da kai developing wanda suka burge mutane ko suka ɗauki hankalin mutane ko a social media ko wasu customers, kuma ka gano ya za ka samu kuɗi da wannan content development ɗin?
Gaskiya a bayan na gama Ingausa, na tattara abin da na yi, na koma gida, sai na zauna. Abin da na fara, wasu abokan suka fara kuwa ce mun suke mun gama Ingausa sai magana certificate. To alhamdulillah, da yake ni na yi kwasa-kwasai da yawa after certificate, sai nake tunanin ya za a yi wannan knowledge ɗin da je na iya in fito da shi into reality yadda zai amfani kan mutane. Sai ce to ina so in dinga ɗaukar current affairs, abin da yake faruwa, kafin sai in yi magana a kai. A God so kind, sai lokacin zaɓe yayi. Iya tunani na sai na ga menene major matsalar mu a arewacin Najeriya a harkar zaɓe? Amfani da matasa wajen thuggery da abubuwa. Sai kawai na ce kuma sai na bibiya na ga irin blog ɗin da ake a online, ya suke yi, wani system suke bi mutane suke bi. Sai na fuskanci cewa duk abin da zaka kai wuce minti 1, minti 2, mutum a marmarce zai ci. Sai na je na tattare wani sako akan kiran matasa akan zaɓe.
Gaba dai gaba dai, matasa maza da mata, Ingausa Global Tech Hub ta sake bujuro muku da ƙarin ilimi na fasahar zamani domin dogaro da kai a tsari mai taken Ingausa Digital Literacy Skill Up, inda za a koyar da ku ƙwarewa kan sana'o'i daban-daban na zamani da suka hada da video editing, blogging, graphic design, web design, social media literacy da digital marketing, duk cikin madarar Hausa, kuma ba sai da wata shaidar karatun boko ba. Gare ku mata musamman, wannan dama za ta fi karɓar ku, domin da kun kware za ku iya fara sana'a da kasuwanci mai riba daga gida hankali kwance. Domin yin rajistar shiga da ɗaukar darasi, sai a garzaya babban ofishin Ingausa Global Tech Hub da ke lamba 35 da 36 a harabar Technology Incubation Center, titin Guda Abdullahi Road, kusa da Arewa Radio, unguwar Farm Center, Kano, ko a nufi ofishin Chosen One Global Technologies Limited da ke gefen ginin Kedco a Rijiyar Zaki. Domin ƙarin bayani sai a kira 07038224643 ko 07015130683. Sauran azuzuwan Ingausa da aka sani da kuma ƙarin wasu na zurfafa karatu suna nan ana gudanarwa.